Bayan wannan ruguje-rugujen da ya tsamari a jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yanke shawarar barin Kano saboda wani ƙwaƙƙwaran dalili, inda yake ganin cewa idan ya ci gaba da zama a jihar Kano tabbas abin zai zama masa taɓarɓarewar rayuwarsa. Inda kuma ta wani ɓangaren mutane da dama suke kai mai hare-hare ta bayan gida, inda yake ganin cewa tabbas security da yake da shi lokacin da yana gwamna yanzu fa babu wannan security, a koda yaushe 'yan ta'adda za su iya banko mai cikin gidansa. To mai saurare, kasance da wannan tasha mai albarka domin samun labarai ɗumi su. Idan wannan ne farkon isowa ka wannan tasha ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne zaka iya samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun. Bayan wannan balaguro da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai na barin jihar Kano, abin ya nuna al'umma cewa tabbas irin wannan rubuce-rubucen da Abba Kabir Yusuf yake masa ne yasa yake tunanin zai balaguro daga jihar Kano ya koma jihar Kaduna. So amma duk da haka ba wannan ne zai tabbatar da bashi da wata dukiya a Kaduna ba ne, inda mutane da dama sun fara zargin cewa can ma fa ya je ya gine-gine a can fa irin wasu suka wuce misali. To amma ta wani ɓangaren shi kansa Abba Kabir Yusuf ya ce tabbas ko da a ce ya can in dai iya da wani abu mamallaki wanda ya mallaka, kama daga gini, makaranta, ya je ya taɓarɓare ta a can. Inda kuma ta wani ɓangaren mutane da dama suke cewa wannan fa abin da Abba Kabir Yusuf yake ba fa ci gaban jihar Kano ba ne, sai dai ma ya jawo ci bayan jihar Kano. Tunda za ka yi abu ana jin haushinka, tabbas iya bakin mutane ma ya ishe shi. Inda ta wani ɓangaren suke cewa tabbas akwai mutanen da idan suka je hukumar EFCC za ta bi musu haƙƙinsu, kada ya ga shi gwamna ne ba abin da zai hana hukumar EFCC ta aiki a kansa, saboda ya bargaje musu gurin cin abincinsu. To amma ta wani ɓangaren ya nuna wa mutane cewa tabbas wannan abin fa da ake yi daman can su ma sun san da cewa ai ba gurinsa ba, sun san da cewa wannan gurin da ya gina ba fa hanya ce ta Allah da Annabi ba, suna sanar suka zo suka fara kasuwanci, sun san da cewa idan wani ya hau tabbas zai yi mummunan hukunci akan wannan wurare da ya gina. To mai saurare, kasance da mu domin sa maka ɗan gajeren wannan bidiyo da Abba Kabir yake yi akan wannan maganganu. Ta wani ɓangaren mutane da dama sun bayyana cewa tabbas Abba Kabir Yusuf shi ma fa mulkin nashi fa ba mai ɗorewa ba ne ba, inda suke ganin cewa Abba Kabir Yusuf ma fa shi ma fa ya ɗauko hanyar lalacewa. Inda kar ka manta duk wani ɗan siyasa da ya ci mulki tabbas ba yake juya kansa ba, shawara ake bashi, kuma shawarwarin mutane ba za su barka ka yi gina abin kanka ba. Ta wani ɓangaren ma mutumin da zai baka shawara, wannan ya baka, wannan ya baka, wannan ya baka, dole ka ɗauki shawarar ɗaya a ciki. Banda 'yan majalisar cikin gida da za su zo su tare su baka shawara, wannan ne in ka ƙi ma sai dai a fara shirye-shiryen sauke ka da kan mulki. To bai saurare, kasance da Tare Fresh TV domin samun labarai da mudumin su. Kada ka manta idan wannan ne farkon iso ka wani shata mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne zaka iya samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Bayan wannan balaguro Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai, hakan ya nuna cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi damar abin da ya aikata a jihar Kano, inda yake cewa ko da a ce wani a nan gaba zai yi irin wannan abin, tabbas zai ba shi shawara akan kai ya aikata. To mai saurare, kasance da tashar Arewa Fresh TV domin samun labarai ɗumi su. Mun gode.